Maza da mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne. Wato da farko matsalar da ake samu, wasu suna ba da fatawa akan waɗannan sirrikan tsakanin lemun tsami, ɗanyar citta ko ma busasshiya, tafarnuwa da kuma karas. To a ilmance idan aka samu fatawa mai kyau akan waɗannan sirrikan, tsakanin da Allah an yi amfani da su za a ji daɗi kuma za su magance sanyi kowane iri ne akan mace ko akan namiji. Da farko waɗannan abubuwan za a jajjaga, sai an jajjaga su sosai sannan a yi blending ɗin sosai. Ko kuma a jajjaga su a ɗan yi blending sama-sama sai a dafa. A dafa su dahu sosai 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 sosai. In suka dahu sosai, idan akwai matsalar irin ƙarancin sha'awa ma, to har habbatu sauda za a iya saka. Har habbatu sauda za a iya sakawa a ciki idan akwai ƙarancin sha'awa. Sai a haɗa su sai a sha. In aka haɗa su za a ringa sha ne safe, yamma, iya sau biyu a rana. To in Allah ya so ya yarda, duk yanda sanyi ya ci ƙarfinki ko ya ci ƙarfinka, to in Allah ya so ya yarda wannan matsalar an kai ƙarshen ta, an wuce ta kuma an ba ta takardar sallama gaba ɗaya. Saboda haka idan amma duk yanda aka ji an warke fa, sai an sha shi tsawon 2 weeks, sati 2. Kar a sha ƙasa da sati 2. Ko ka ji matsalolin da kake da su ko kike da su sun wuce, to a ci gaba da sha har wannan tsawon sati 2n. In Allah ya so ya yarda za a yi wa Babangida S Naira likitan mata addu'ar saka albarka. Sannan masu neman magani na nono, na infection, na mallaka, na ƙarfin maza, na sanyi, na basir, na gyaran gida dai, uwar gida, amarya, zawarawa, 'yan mata da shi kanshi mai gida. Akwai kalolin magunguna ingantattu da muka tanada waɗanda in aka yi amfani da su za a ji daɗi, za a yaba mana. Duk irin matsalar ki ko matsalar ka ko buƙatar ki ko buƙatar ka, za ka iya neman mu ko ki neme mu a yi bayanin to ga damuwa na, ga damuwa na, ga matsala na, ga matsala na. To in Allah ya so ya yarda za mu ba wa mutum magani daidai da zamani kuma daidai da damuwar shi. Wanda in Allah ya so ya yarda in aka yi amfani da shi za a kai ƙarshen matsalar kowace iri ce. Sannan ne waɗanda suke neman irin taimako na harkar rayuwa ko masu matsalar karya sihiri haka ko wani damuwa dai, akwai taimako da muke a bisa sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ba abin da ya kauce wa hanya ba. Akwai taimako na rayuwa wanda za a yi shi a bisa ilimi a taimaki ɗan uwa.